Guys, good day, barka da warhaka. So zan nuna muku yadda za ku yi rajista, ku sa kuɗi, ku komai, abubuwa da yawa game da Umar Bojo da ya kamata ka sani har ka fara aiki da shi. Idan da yau ka fara aiki da Umar Bojo app, so akwai buƙatuwar ka biyo mu daga farkon bidiyon na har ƙarshe domin ka san yadda za ka sa kuɗi, yadda za ka yi deposit da farko ma har yadda za ka yi rajista. So firstly, abin da zai kawo ka nan gurin, idan Umar Bojo app kai wajen registration ya kawo ka nan, abin da za ka danna kawai, ka danna daidai nan inda aka ce "create account". A yanda ka danna create account, tip na farko, abin da ake so ka sa full name naka. Alal misali, suna na Umar Mustapha. Ok, so wannan sunan full name naka gaba ɗaya, da sunanka da sunan babanka. Nan gurin kuma ka sa username. Username ana nufin wani suna, wani lakabi ko kuma wani abu dai wanda ake za ka iya tunawa idan ka zo kan login account naka. Alal misali, ina so username ɗina ya zamto Umar 2024. So a yanzu nan wannan shine username ɗina. A duk lokacin da na zo ni login na Umar Bojo app, za su buƙaci wannan username ɗin domin su yi login, na yi login, na shiga ciki, na samu damar siyan data. So za ka ƙirƙiri username naka ta hanyar sanya sunanka ko kuma sanya sunan wani lakabinka da kuma wani lambobi daban. Ka tabbata ka fara sa ka sanya wani namba a gaban domin ya kasance babu makamancin irin naka. Ka fahimta? To a yanzu a nan gurin, kafin namban, zan iya sa wani abu makamancin haka, ko Umar Bojo haka 2020, ko kuma wani abu dai, wani lakabi dai naka wanda dai zaka iya tuna. Ka fahimci abin da nake nufi? In ka sako tab na uku, za su ce email. Ana da buƙatar ka sanya email naka. Email dai kamar yadda kuka sani, to email wajen rajista da email, kowaye da yana da email nashi, to ka sanya a nan gurin. Okay. So ga email ɗina na sanya. So ina so wannan ya kasance email ɗina. So gashi nan na sanya shi wajen registration. Ka tabbata ka sa email naka daidai a domin wata rana za a buƙaci a yi forget password ko kuma wani abu makamancin haka. Ka sa email ɗin daidai, ya kasance ka sa daidai. In ba haka ba, ba zai barka kai login ba. Ƙasan nan ka zo ka sa wannan naka phone number. A nan gurin ana buƙatar nambar wayar ka ne. So ka zo ka sa nambar waya. Okay. A nan gurin za ka kalli na sa namban waya na. Ka tabbatar ka sa namban wayan ka shi ma daidai, domin lokacin da za a yi tracking account naka, wani matsala ya samu, so za a buƙaci namban waya. Ka tabbata ka sa. Sai ka zo ka wajen wannan tab na uku na inda aka ce referral. A nan za ka iya barin ka bar shi, kar ka sa komai a gurin. Kuma za kar ka sa komai ma a gurin, kawai ka bar shi domin gudun matsala. Kar ka me sa komai a nan. Maimaita muku, tunda an ce optional, kaga referral username, so kar ka sa komai, ka bar shi. Sai ka zo ka na ƙarshe. In ka sa wani abu, zai iya ƙin wucewa, zai iya hana ka ka wuce. To abin da za a yi, sai ka zo ka tab na ƙarshe wannan, ka sa password. Password za ka iya sa nambobin wani abu haka dai wanda za a iya tuna da kai a lokacin login. Alal misali, zan iya sa daga 0, alal misali haka, a matsayin password ɗina. Kuma za ka iya sa nambobi dai ya kasance sama da guda shida, guda shida dai, bakwai, takwas, tara, 10, ko ma dai nambobi dai ya kasance. Kar ka sa namba uku. Password ake so, ba wai username, ba wai password wannan ba. So sai ka danna login, sai ka danna nan inda aka ce sign up. Ka ga nan ban sa komai ba, na bar shi. Good. Ka ga yanzu an ce successfully register. Ka san me ka sa a nan gurin password, kuma ka san me ka sa username, komai naka ne ka sa. To sai ka danna kan OK. Sai ka zo ka nan gurin ka sa wannan username naka da ka sa, Umar 2024 na sa a gurin. To ya kamata ka sa wani abin ka wanda za ka iya tuna anytime a nan gurin. Sai ka zo ka nan gurin ka sa password. Password ni kuma abin da na sa, kamar yadda kuka gani, haka na sa. So ya danganta da me za ka sa, ka sa duk abin da kai ma za ka iya tunawa. To na sa simple ne gare ni ne. So ka ga in na buɗe, za ka kalli daga kan 0 ne zuwa 1. To in na danna kan login, zai shigar da ni cikin account ɗina na Umar Bojo, so domin in siya data ko wani abu makamancin haka. Ok, good. So a yanzu nan na shigo dashboard. A nan gurin zaka kalli ina da account number kala uku. A yau kai rajista, yau za a baka wannan account number. Kaga Wema Bank. Na farko dai sunan bankin Non Payment Service Bank. Sunan bankin ne Non Payment Service Bank, ka gan shi nan. Na biyu sunan shi Sterling. Na uku Wema Bank. So kowanne daga ciki zaka iya amfani da shi ka sa kuɗi a wannan wallet naka na Umar Bojo. Wannan account number naka ne kai kaɗai, babu wani wanda yake da irinsa.
Naka ne kai kaɗai, babu wani wanda yake da irin wannan account number. In ka sa kuɗi nan zai zo wannan account naka na Umar Bojo, za ka gan shi a nan saman balance nan gurin. So abin da za mu yi yanzu, mu sanya kuɗi a nan Payment Service Bank. Za ka iya zaɓa idan kai kwafi ɗin wannan account number, to sai ka je ka ce wa mai POS ko kuma ka duba wallet naka ko bankin ka, kai searching ɗin Wema Bank. Za a kalli username naka, za a kalli ko Umar Bojo ya bayyana a matsayin suna. So a nan gurin ko Non Payment Service Bank za ka iya sa kuɗi ko Sterling. So ni zan zaɓi Non Payment Service Bank saboda ya fi network, na fi ma jin daɗin aiki da shi ne. Amma kai za ka iya zaɓen Wema Bank, shi ma ba laifi. Wata ran na fi amfani da Wema Bank. So Wema Bank shine na ƙarshen nan, za ka yi kwafi. So idan ka sa kuɗi a wannan, ko ma 5 ba za a yi charges naka ba. Umar Bojo, za ka ga sun rubuta ₦50 charge, amma ko 5 ba za a ɗauka ba. So abin da za a yi, ka yi kwafi ɗin nan. Na danna nan na yi kwafi, ko kuma ka haddace shi 185 43 64 66 6 0. So zan yi kwafi sunan bankin Non Payment Service Bank. Za ka iya ɗaukan Wema Bank, za ka iya ɗaukan Sterling, duk wanda ka ga za ka iya amfani da shi. So zan yi amfani da OPay na wajen tura kuɗi a Umar Bojo app. Ok, good. So zan shiga. A lokacin da na shigo cikin OPay na, zan danna inda aka ce transfer domin in yi transfer cikin Umar Bojo. Zan danna na inda aka ce transfer to bank account. Zan zo in yi pasting ɗin wannan account number da na kwafo shi a Umar Bojo. So za ka kalli sunan bankin nan PSB, shi ne ake nufin Non Payment Service Bank. Non PSB shi ake nufi da Non Payment Service Bank, ka gan shi. To shi ne za ka kalli Pay Basel, gashi nan Umar Bojo ya bayyana, ga username ɗina shi ma ya bayyana. So abin da za a yi, idan nan inda aka ce next, idan ma bai bayyana sunan bankin ba, idan ka danna nan wajen searching ko kuma kai searching ɗin non payment, ya danganta da wani banki kake amfani za ka yi amfani da shi, Service Bank. Idan bai fito maka da shi ba, sai ka zo ka ce 9P 9PSB. Ka gani, kamar yadda gashi nan ya fito maka. Ka yi searching ɗin guda biyu, amma ka fara searching ɗin 9PSB domin ya fi bayyana, ko kuma ka sa Non Payment Service Bank. To gashi nan, in kana so ka yi amfani da banki na kenan, wanda wannan na yi amfani da shi. Amma idan dai Wema Bank ne ka kwafo, alal misali wannan shi ma Wema Bank, kamar yadda na gaya muku akwai network. Idan na zo ni, in ina so in yi amfani da Wema Bank, idan na zo na yi pasting nashi a nan kamar yadda ka gani. Ok, bari mu jira. Za ka kalli ya nuna invalid. To amma idan na danna daidai nan gurin, sai na yi searching ɗin, domin na canza ayi account number, na yi searching ɗin Wema Bank, gashi nan. So za ka kalli ya nuna mini Umar Bojo Telecoms. To domin da shi ne sunan application ɗin ya nuna min, to account naka zai je. So ya danganta da wani banki za ka sa kuɗin. To sai ka zaɓa duk wanda na sa kuɗi dai nan zai zo fa a balance ɗina zan gan shi. To zan zo ni in copy ɗin Non Payment Service Bank, kamar yadda na gaya muku na fi jin daɗin aiki da shi. So zan danna kan shi. So zan taɓa kan nan, sai in sa 9 PSB, gashi nan ya bayyana. So ya danganta in ya ciro ma sunanka ko sunan application ɗin ɗaya ne. Danna next. Ina so in sa 5000. Ok, so gashi nan 5000. So abin da za ka yi kawai ka danna next. So ka danna next a nan gurin again. So kawai ka yi accepting in payment ɗin. Good. Ok, a lokacin da ka tura kuɗi, 5,000 ne, 10,000 ne, 20,000 ne, 100,000 ne, 1,000 ne, 500 ne, ₦100 ne, ₦50 ne, ko ma nawa ka tura, in minute kana zuwa cikin Umar Bojo app sai ka yi refresh na application ɗin naka. Na'am, kana zuwa kana yin refresh, zaka kalli ga 5,000 naka kaf ya shigo, ko kwabo ba a taɓa ba. So abin da ake nufi a nan, ni saboda na yi amfani da Non Payment Service Bank shine ka kalli kuɗin ya shigo cif, abin da na sa cif ya shigo, ba cire ba. Kamar yadda na gaya muku, Non Payment Bank, Umar Bojo sun cire charges, babu charges a ciki. Shi kuma wannan akwai charges 50, akwai wannan shi ma charges ɗin 50, ya danganta da bankin da kai amfani da shi. So abin da ake nufi a yanzu nan dai already gashi nan ina da kuɗi ya bayyana a nan gurin saboda na tura shi daga OPay na. Gashi nan directly kun gani OPay na ma. Ok, bari nuna muku ba. Ok guys, idan ka sauko nan gurin muna da abubuwa da yawa. Tun da kuɗi ya bayyana, kana da damar siyar komai abin da kake so. Kana da damar siyar recharge card print, kana da damar siyan data, Kana da damar siyan kati, cables ko kuma electricity bills, education pin, abin da ake kira da WAEC ko kuma NECO. So ko kuma kana da yin book, SMS da sauran abubuwa. Ga nan wani abu ma wanda ya kamata muku ƙarin bayani, upgrade. Idan ka zo ka nan gurin upgrade, za ka kalli akwai za a cire wani kuɗi. So in ka danna kai upgrading, za a cire wani kuɗi. So za a baka wani, za a rage maka farashin data ba kamar yadda ake siyarwa kowa ba. So abin da ya kamata, alal misali a yanzu bari mu gwada upgrading. So submit, za ka kalli za su ciri kuɗi, ka gani. So idan na yi refresh, good, ok, ka gani sun ciri kuɗi saboda na yi upgrading. So farashin datan ba kamar yadda ake siyarwa kowa ba yanzu za a na siyar muku. So anyway, a yanzu dai zan nuna muku ne yadda za ku siya data, domin tun da na nuna yadda ake rajista da sa kuɗi. A nan ka danna buy data. So a nan gurin sai ka zaɓi wani network ne SIM naka. So zan yi amfani da Airtel. Zan zo ni nan gurin, sai ka zo ka tab na biyu nan ka taɓa shi. So abin da ya kamata a nan gurin, tun da ka taɓa Airtel, akwai gifting, akwai corporate gifting, akwai SME. Na shawarce ka ka yi amfani da na farkon nan, wato gifting SME kai idan ka danna. So a nan akwai data ta TikTok, akwai kuma ta normal data. Wannan takan iya yiwuwa daga sa'in bata da wannan kuma tana yin komai na TikTok ɗin, ko ina za ka iya shiga, TikTok, WhatsApp ne. So ni na fi amfani da wannan saboda wannan ba ta da matsala ko kaɗan. Wannan wani lokaci za ka iya tura ma ba a kalli message ba, amma dai tana zuwa normal. So zan yi amfani da wannan. So idan na zo ni nan gurin, alal misali zan tura, ok, so zan taɓa, zan zaɓi 2 gig, zan tura 2 gig data, 090 40 29 76 50. Good. Abin da ya kamata in yi a nan gurin, danna kan inda aka ce buy data. A nan gurin za ka kalli wani guri an ce buy now. So ka danna nan. Zan yi amfani da fingerprint. Fingerprint ya fi sauƙi, kawai za a cire kuɗi ne directly a cikin wallet naka, sai a tura ma data nan take cikin SIM naka. So yana rolling. Good. So za ka kalli a yanzu nan na riga da na tura datar successfully. Ga ta nan, sun cire kuɗinsa, 2 gig na tura. Idan na yi refresh, daga 3,500, kula da balance na, zai zarce, zai yi ƙasa saboda na.